أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan channel namu mai albarka, wato Annahjul Hamid, ina muku sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma duk wanda yake ahalullahi, musamman masu riƙo da tafarkin bayin Allah, muna wato neman su da su yi mana subscribe a wannan channel namu mai albarka domin a ba da tasu gudunmawar a tafiyar. Wannan abu ne abun dariya, abun mamaki, duk da ba abun mamaki ba ne ga masana Allah wanda suka riga da suka san yadda tafiya take, a dinga ganin irin wannan tufka da warwara. Wato Malam Albani daga proud akan kasancewar shi ɗan izala, ƙarshe an ƙare da zagin uwayen ƴan izala. Daga nan wato an fara proud da cewa ga halin ƴan izala, ɗan izala mai biyayya ne ga iyaye, mai riƙo da sunna, mai yaƙi da bida'a, mai kaza, mai kaza. Idan ana neman ɗan izala, ya ce to gashi, aka yi kabbara kamar yadda gashi yanzu zan danna muku bidiyon ku ji, ku ji shi. Gashi Malam Albani yana faɗa.
Cikin siffarsu suna son gaskiya da kuma yaɗa ta, sannan kuma suna bin gaskiya da kuma tsayayya a kanta, sannan suna kare gaskiya ba tare da sun yi kara dangane da kare gaskiyar ba, sannan kuma suna da watsi da bid'a da kuma rashin ƙirƙiro bid'a da rashin goyon bayan bid'a, sannan ba sa yi wa bid'a kara don ba abin da ya haɗa su da surukuntaka da ita. Ina fata an gane. Suna koyan karatu da ilimi kuma suna yaɗa shi, kuma suna bin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan sun tace ingantacciya daga cikinta, sannan sai su watsi da wadda take ainihin riɓaɓɓiya ce. ‘Yan izala su ne wa iyaye biyayya tukuru, suna girmama manya da kuma sanin darajar na gaba da kuma bin ainihin wato na gaba a bisa gaskiyar da na gaba yake a kai. Wanda duk bai san ‘yan izala ba, waɗannan su ne ‘yan izala. Mu kuma da muke maganan nan, mu ne ‘yan izala. In baka taɓa jin maganar ‘yan izala ba, to yanzu da kake jin wannan maganar, muryar ɗan izala kake ji. Kuma ‘yan izala, ‘yan izala ne da kansu suke magana yanzu, ba wani ne yake ruwaito maganganunsu ba.
To, kun ji shi, kun ji dai abin da yake faɗa, yake kirari, yake yabo, yake wato kabambamawa da kasancewar shi ɗan izala da kuma kyawawan halaye da yake gani wato na ‘yan izala kaman gaske. Kai ka ce to shikenan magana ta ƙare. Ina ai mai kallo da sauraro na, ɗan yin jinkirta min kaɗan ka ji. A nan dai ga Albani yana faɗan kyawawan siffofi, yana cewa duk wanda yake ɗan izala to za a same shi da waƴannan ɗabi'u da waƴannan siffofi da waye. To yanzu kuma bara ka ji a bidiyo na biyu wanda zan danna muku yanzu ku ji, bara ku ji abin da yake faɗa akan ‘yan izala.
Mu ba mu ce mu ahlus sunna ne kaɗai muka yi shiru ba, cewa muka yi mu ahlus sunna ne salafiyuna. Mu ba mu ce Qur'ani da hadisi kaɗai ba, sai da muka ce Qur'ani da hadisi da fassarar malaman farko.
Saboda haka muna da bambanci gaskiya da duk wanda zai ce wa kanshi Ahlus Sunna ne. Kuma kai in kana da natsuwa da fahimta, daga sauraron irin wa'azozinmu da karatuttukanmu da irin mu'amalolinmu, za ka gane muna da bambanci da mutanen da a Najeriya aka fi sanin su da cewa 'yan Izala. Muna da bambanci, ba irin mu ɗaya ba. Bambancin farko dai, kaga mu ba mu yarda da shiga ƙungiya ba, ba mu yarda da kafa ƙungiya ba. Shi ne bambancin farko da zaka fara gani. To sa'an nan in ka shigo kuma cikin juye ban ƙwaryata na aƙida, to gaskiya muna da bambancin aƙidoji da kuma bin yadda mazhabobi da manhajoji suke, muna da bambanci.
To kun ji abin da yake faɗa kuma a nan yanzu, wato har a aƙida ma ana da bambanci. Ana da bambanci a aƙida, ana da bambanci a manhaji da su, saboda su yanzu wato suna tafiya ne kan kitabu da sunna bisa koyarwar salaf, wato ƙarnonin farko, malaman farko kenan, tun daga kan sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, akan wannan suke. Kaga yanzu ya kori Izala daga kitabu da sunna da kuma koyarwar salaf. Bai tsaya iya nan ba, ya soki Izala da ƙungiyanci. Su kuma ƙungiya a cikin addininsu su a lokacin yanzu, to ƙungiya aba ce abar ƙi, aba ce abar gudu. Da haka shi ba ɗan ƙungiya ba ne ba. Da haka sun saɓa a ƙungiya. To baya ga ƙungiya kuma, to an saɓa a hatta a aƙida. Ka ji aƙidar da ake cewa ku ƴan Izala kuke damun mutane yanzu da ita. To har a aƙida ma kun saɓa da su Albani. Eh, an saɓa a aƙida, wato a tauhidin naku ma nasu ya bambanta da naku. To ƴan uwa, da Allah ku ji wannan warwara. A can yana proud cewa shi ɗan Izala ne, amma yanzu kuma gashi yanda aka ƙarke. To ƴan uwa, kar in cika ku da surutu, a bidiyo na uku ma uwayen ƴan Izala gaba ɗaya sun sha zagi daga bakin Albani, kamar yadda za ku ji, gashi na danna muku.
Kai yanzu ɗan Izala yana da mutunci zai ce wani na raba kan musulmi? Suwa suka fara zuwa a Najeriya nan suka ce ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, a raba masallaci, a raba makabarta? Ma'ana ana kallon mu cewa ba mu san an yi wannan tarihin ba. Yanzu za a haɗe da ɗan Izala, shedanin ɗan Izala da ɗan fitiyanu, wai a ce wai ana raba kan musulmi. Dan uwar ku kuna bin junan ku sallah ne, 'yan iska.
Na muku. To ƴan uwa, kun ji dai yadda aka ɗura wa uwayen ƴan Izala zagi. Wai saboda sun haɗe kai, wato ina zaton sanda ya fito da tsarin yin sallan Juma'a ne da safe, aka haɗe kai da ƴan Izala da wanda ba ƴan Izala ba, aka yaƙe shi, aka yi muƙabalar nan a gaban Sarkin Zazzau, aka titsiye shi, aka ƙure shi. To shi ne mai taimakon zafi. Shi ne a ƙarshe aka zagi uwayen ƴan Izala. To yanzu wannan da Allah wanne za a ɗauka a ciki? To yanzu ku ƴan Izala, ya Albani yake a gunku? Ya kamata ku fito ku yi wa mutane bayani. Ƴan uwa, wannan abin da ya sa muke irin wannan, wato don mu nuna muku mutanen nan ba Allah ne a ransu ba. Mutanen nan duniya ce a gabansu da son shugabanci. Da haka ko yaya wasu suka zo, saboda haka ita Izala da ta zo aka ƙwaƙƙwace shugabanci na Jos da na Kaduna ɗin nan, su wa'annan aka ƙwace shugabanci, sai suka ga su ba za su iya zama ƙarƙashin wasu ba. Da haka su ma sai suka ce sun kafa salafiya. Saboda haka sai suka fita daga Izala saboda an ƙwace shugabanci. Magana ce ta duniya, kowa baya so a shugabance shi. In ka ga sun yarda ka shugabance su, to sun san in sun ware daga jikinka abin da suke samu ba za su samu ba. To shikenan, shine za su haƙura su zauna. Amma daga ranar da suka yi ƙarfi su ma suka kafa kansu suka yi waye, to sai ka ga an dawo kuma ana ƙungiyar kanta ana zaginta, kamar yadda ga Albani yadda aka ɗura mata a shari'a. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa, wassalamu alaikum warahmatullahi, sai kun sake jin mu. Saboda haka kada dai a manta a danna subscribing kuma a danna ƙararrawa domin samun shirye-shirye irin waɗannan da raddodi duka da ake gabatarwa, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi.